Na soyayyar da nake yi miki ban ga abin da ya canza ba.
Gajen haƙuri, gajen haƙuri. Zalunci ba daidai ne ba, gajen haƙuri. Shi azzalimi ba zai nasara ba, gajen haƙuri. Komai suka kulla da yardar sarki Allah, gajen haƙuri. Sai na kuɓuta insha Allah.
Ba shi kenan, ina jira. Da gaske fa nake.
Ya Nana. Ya Nana.
Wai ya aka yi ne? Me ya faru ne eh?
Ya Zayat ne fa ya ce in kira aiki.
Ke aikin san inda nake ko? Shi sa kika ɗebo kafar kika zo ni kike kira na ina waya ke wani in tambaye ki.
Miki ba fa, kawai ya ce in kira aiki.
Oke, ke ga ki munafuka, shine kika ɗebo kafa zaki zo wani ki ce mini wani in zo ko? Kullum sai ina waya wani a dinga cewa wani in zo in zo in zo in zo.
Ya ce in kira ki, kin san da.
Oh, gaskiya. To ki ce mishi ina zuwa. Gaskiya kan. Wannan gayan takura min yake wallahi, dole ma ta tare na an bar gida. Haka kawai kullum sai ina waya ya dinga zuwa yana min abin nan. Ita ma take ɗebo wata ƙafa, ina bar musu gidan ba shi kenan ba.
Ke Nana, har wace ce ke da zan turo na ce a kira min ke ki ce sai kin kammala abin da kike yi?
Waya nake kuma mai muhimmanci.
Oke, wayar ta fi kira na muhimmanci kenan? Ni ke gaya ma wannan magana? Oh, magana yake mun na ma nake. Ni ke gaya ma wannan magana? Ke in ban da tsabar raina hankali. Bari mu ki wani karo na ƙarshe. Na rantse daga yanzu, daga rana irin ta yau, duk ranar da na ƙara turowa a kira miki ko na baki umarni baki bu ba, wallahi sai na miki abin da ya fi wannan. Wallahi sai na raina ya fi ki jin daɗi. Na rantse za ki gane mai yake.
Wani ya je sai kamar.
Wai kamar ni wayannan yaran a waje mutane da dama suna girmama ni, babu wanda baya girmama ni, sannan zo cikin gida wayannan yaran sun ga raina ma hankali. Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Wallahi yarinyar nan sai ta bar gidan nan ma. Ke! Boss, na ji daɗi sosai da ka cika ma alkawari na. Dama ina da yaƙini cewa ba za ka taɓa saba ma alkawari na ba.
Godo, idan ban da kai ne ba wanda ya isa ya kirawo ni na baro masarauta ta na kawo mai kaya. Ka san abin da ya sa? Sabida ni ba na saba alkawari.
Daga da boss, na ji na yadda ba ka saba alkawari. To amma ina so ka sani, ni ba da kake gani na a territory ɗina babu wanda wani yake zuwa ya ɗaga min murya. Ina nufin babu wani wanda ya isa ya zo ya ɗaga min murya. Har ga dan boss, ai ina gana hakan ba wata matsala ba ce, domin dan ka zo territory nawa kai ma zan iya zuwa naka, to mai abin damuwa a ciki?
Kamar yadda aka yi, ina biza ta? Ka san da wuri nake so in wuce Dubai.
To mu ga kayan mana. Ka miƙo min su mana boss.
Kamar yaya?
Kamar yaya, kamar yaya.
Dakata boss, ina so na yi maka wani kashedi. Ka sani cewa babu wani maluki da zai zo gabona ni Zedo.
Dalla da aka taje do. Na biza ta, a nan na ba da kaya, a nan ake bani biza. Kai ka fi kowa sanin kasuwanci na, ba na yarda da je ka dawo.
Boss, duk wanda ya zo gabana, amsa boss. Ina so in tabbatar maka da cewa kowa yake gabana ni ne a samansa.
Kai bera ne. Kai faɗi ya gari ka sani, ni kuma daji ma nawa ne, tunda yanzu daga dajin na fito da kayan, kai ba za ka iya shiga jejin ba. To tunda an na fito da kayan, dole ne ka ban kuɗi na idan dai kana son kayan.
Kai da ka mana boss, kamar baka san da wa kake mu'amala bane. Ka miƙo min kaya kamar yadda na gaya maka, ka je ka ɗebi kuɗaɗen ka inda na gaya maka. Magana ta gare.
Zan baka kaya, amma na rantse da Allah, daidai da minti 1 ko minti 2 ko 3 idan ka ƙara akan alƙawarin da muka yi, zan nuna ma mahimmancin saba alƙawari.
Bye boss. Na rantse ba dan komai. Da wata magana ake ba wannan ba. I say you may have your way.
Ka saba mun alƙawarin ka ga abin da zai faru.
Abin da bai sani ba shine ni a rayuwata ko kaɗan ban san wani abu da ake cewa wai shi tausayi ba. Abin duk da na ra'ayi da mutum ya min laifi shi ne abin da nake aikatawa.
Na Allah ka haƙuri. Ni ba da hannu na ka shirya kuma mene.
Ke ruban baki! Abin da nake son tabbatar maki da shi shine you have only 20 minutes in your life. Abin nufi shine kina da minti 20 ne kada da ya rage a cikin rayuwarki. Ko dai ki faɗa idan akwai wata wasiya, ko kuma kawai idan baki da wata wasiya na aikata abin da ne niyya, domin ba zan fasa ba. Haka yana nufin cewa babu wata wasiya kenan. Kai, lalle abin da ke so da kai shine na ji da daɗin labari.
An gama, mai gida.
Ka nemi in zo, gani na zo.
Na san za ka je. Kai yaro ne, yanzu kake gina rayuwarka. Kana so ka ƙare a karen farauta. Ba za ka taɓa gane lissafin ba, amma yanzu zan ma shi a buɗe. Akwai wata kwangila da ta wuce, takardun da na rasa su nake buƙatar su, kuma na san suna hannun mai gidanka. Kai kaɗai ne za ka iya ɗauko min wannan takardun, ni kuma zan biya ka ko nawa kake so.
Ni baran iya cin amanan mai gidana ba. Sabida in na ci amanar shi yanzu ban san me gaba za ta haifar min ba. Sabida shi ne kome nawa.
Kai yaro ne. Haka ake son mutane masu gaskiya. Amma sai dai idan sun shirya wa duniya, sun yi abu na gari, to sukan amfana. Amma matsalar guda ɗaya ce, yanzu ka riga ka san sirrina. Ko dai ka karɓo min takardun nan, ko kuma ka daina taka doron duniya. Amma ka san menene shawarar da zan baka? Rayuwa tana da daɗi, sabida ba a san me gaba za ta yi ba.
Kamar ya mu tsaya.
Baby. Me ya kawo ku wajen nan? Wai ma aka kuka san muna wajen nan?
Oh. A wani dalili da ba za mu zo ba?
Gurin fa ya Zayyad muka zo, ko baka san yayan mu ba ne?
Faɗa mishi duk.
Eh, ke ta gaya min yayan ku ne? Yayan ku daban, gida daban, nan daban.
Isa ce ta sa muka zo mu.
Haka me ya kawo guri na? Na ce me ya kawo ku? Me? Unguwa ne, to ba za ku je ba. Na ce ba za ku je ba. Saboda na ce duk inda za ku je, zo ku faɗa min, shi yasa ko da yaushe sai ki ɗebe ta yawo, sai ku tafi yawo mara gaira ba dalili. To ba za ku je ba.
To akan me?
Duk ke ce na kike hure mata kunne.
Ni kuma?
Duk wani yawo ke ce na kike nuna mata wannan yawon. To ina son ja miki kunne. Duk duniya ba ni da wani rauni a rayuwata sai ita. Ita kadai ce na rauni na. Ita kadai ce rauni a rayuwata. Ki ɗauke ta, ki je da ita inda babu wani hatsari. Saboda ina da taurin mawaje a rayuwata. Kin fahimce ni?
Insha Allah ba abin da zai faru.
Za ku iya tafiya. Kai, dakata ba. Ba zan bar ku da kuka ba. Ba zan bar ku da haka ba. Dole sai na haɗa ku da wani.
Wani kuma?
Eh, haka na tsara.